A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci bayan ta sanar da rufe bakin ruwan Hormuz, inda aka samu jiragen Indiya har guda biyu wanda suka yi taurin kai, suna ganin cewa kamar za su iya zuwa su wuce. Wannan jiragen Indiyan dai sun lodo mai domin su shiga su yi ƙoƙarin cewa su ga sun wuce. Nan da nan bayan Jamhuriyar Musulunci ta musu gargaɗin su dakata su koma, suka ki. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta bambama wa'annan jiragen guda biyu, wanda a yanzu haka an fara da jiragen Indiya. Kuma sannan ƙasar Iran ta tabbatar da cewa duk jirgin da ya yi kuskuren wucewa ko kuma ya yi kuskuren taurin kai, ba na Indiya ba, ko na ina ne, ko na Pakistan ne, ko na ina ne, kar ku duba alakar muna shiri da ku ko kuma ba ma shiri da ku. In dai muka dakatar da abu kuka ki dakatawa, to ku tabbatar da cewa za mu bambame su. A yanzu haka jiragen Indiya sun fara shan wuta, an notar da jiragen manta har guda biyu, da sauran kuma yin gargaɗi ga sauran jiragen da suke so su yi yunkurin su ga sun wuce. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, a taƙaice dai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta sake rufe bakin ruwan Hormuz. A yanzu haka bakin ruwan Hormuz yana kan ikon Jamhuriyar Musulunci, ta sake rufe shi ga baki ɗaya. Kuma hakan ya biyo baya ne a bisa hasashen da Jamhuriyar Musulunci ta yi na ƙoƙarin yadda ƙasar Amerika take so ta lallaɓe ta, kuma ta yi amfani da wannan lallaɓar ta tankware ta ba a bisa yadda take tunani ba ko kuma yadda take so. Shi yasa muke so mu gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa ba ƙasar Lebanon bace, kuma Jamhuriyar Musulunci ba Gaza bace. Irin dai wannan rainin hankalin da wannan alƙawarin da suke yi wa Gaza, suke wa 'yan Lebanon, suke wa Yamanai, su je su ce a zo a zauna sulhu, daga baya su zo su karya, su karya babu yanda aka iya da su. To wannan rainin hankalin ne Jamhuriyar Musulunci ta ce bata isa ba. Idan za a yi sulhu, a yi sulhu. Idan za a koma yaƙi, a koma yaƙi. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a shirye take ta koma yaƙi ga duk wanda ya yi yunkurin cewa zai buɗe bakin ruwan Hormuz, ko kuma ya kai mata hari, ko kuma ya kai wa 'yan Labanan hari. Abinda suka fito suka faɗa kenan. Saboda haka a yanzu bakin ruwan Hormuz a rufe yake. Kuma sannan sun kurara ƙasar Pakistan da cewa duk wani abin da ya danganci sulhu nan gaba kar su ƙara sa bakin su, kuma kar su sake yin magana a kansu, su bar su yasu yasu. Duk wanda ya so zaman lafiya shi ya so. Idan ƙasar American ta so zaman lafiya, to ta so. In kuma faɗan take so a yi, to Jamhuriyar Musulunci ta ce a shirye take su fito su buga. Dalilin wannan abun, suna so su ruɗe ta da maganar sulhu, kuma sannan su koma gefe suna zaluntar da ita. A yanzu haka an ce an yi maganar sulhu, Jamhuriyar Musulunci ta buɗe bakin ruwan Hormuz na kwana ɗaya, amma ƙasar American bata saki ita kanta, bata buɗe mata hanya ba, ko kuma ce bakin ruwan Hormuz bata umarci jiragenta su fice su bar wannan yankin ba. Kuma sannan suna dai abubuwa na alƙawari, na karya alƙawari, wanda Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu idan faɗa za ku yi, ku fito kai tsaye mu faɗa da ku. Idan kuma sulhu za mu yi, mu fito kai tsaye mu sulhu da ku, ba ma san kace na ce. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz, kuma ta ce babu ranar budewa, kuma babu ranar ma nan gaba ma ba magana sulhu. Idan American tana shirye da ita, su fito kawai su buga. Kuma sannan ta gargaɗi ga ƙasar mamaya, idan ta sake ta kai wa Labanan hari, a yanzu haka miza ɗinka Jamhuriyar Musulunci a sete yake. A yanzu haka za ta fara zubar mata wuta ne kawai. Amma a yanzu babu wani jirgin ƙasar American ko kuma na wata ƙasa wanda zai zo ya wuce bakin ruwan Hormuz, babu shi, an riga an rufe shi. Kuma an buƙaci a fito mu gwabza. Idan a shirye kuke, ku fito. Ba ma son noke-noke, ba ma son zamba cikin aminci, ba ma son komai. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta faɗa musu, watan irin yaren da suke so shi za a yi. Shi yasa muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa ba fa irin ta da bace. Kuma ta saboda sun riga sun san daman Yahudawa nan da Turawan nan ba su san me alƙawari ba. In dai aka ce alƙawari sai sun karya. To idan ba wannan yaren ake musu ba, ba shiga hankalinsu ba. Saboda haka babu ranar buɗe Hormuz. Kuma a yanzu haka, a yanzu ko a gobe ko a jibi, za ku sake jin an sake kacamewa, an sake bugawa. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba. Wato dalilin da yasa Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz shine ƙasar American a Jamhuriyar Musulunci ta fusar da sanarwar cewa ta buɗe bakin ruwan Hormuz, kuma jirage suna wucewa. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta ba da dama ga ƙasashe su zo su manta a arha, a arha, wato ta saki manta arha, amma kuma da kuɗin China za a siya. Wato idan zaka je kamar irin su Saudiya da irin su Qatar da irin su Dubai ka sayi mai da dala, to amma idan ka zo ƙasar Iran, ita za ta saida maka shi da arha. Kuma bayan arha din sannan babu fito, ba maganar kuɗin fito, kawai zaka zo ka wuce ne. Kuma idan ma kana so, za ta iya kai ma har ƙasar ka, tana da jiragenta da komai. To sakin hanyar nan da aka yi, sai jirage da suka fuskanci cewa ƙasar Iran ta saki manta da arha, wato ƙasashen duniya, sai kowa ya fara barin sauran ƙasashen da suke zuwa depot ɗin ƙasar Iran suna siyan mai. Wato wannan green ɗin da kuke gani gabaki ɗaya jirage ne waɗanda suka je depot ɗin ƙasar, suka shiga depot ɗin Iran suka sayi mai. To duk ƙasar da ta je ta sayi mai, bayan jirgin ya fita, kawai sai ƙasar America ta je ta baya ta kama wannan jirgin.
Ƙasar Iran ta yi wa ƙasar America warning ta bari. Kun ce sulhu, na yadda a yi sulhu. Kun ce mu saki hanya, ma yadda a saki hanya. To me dalilin ku da za mu sai da man ku je ku dinga bi kuna kamawa? A'a, ita ƙasar America ta fi son a je gunta a siya ko kuma a je ƙasashen ƙawayenta a siya. Ita bata yadda cewa a zo a sai na Iran din ba. Ita kuma Iran ta ce ba ta buƙata ta yi amfani da dala, ta ce ita da yuan take so ta yi amfani, kuɗin China, kuma sannan ya fi arha sosai, arhan ma ta wuce arha. To dalilin wannan, ita kuma ƙasar Iran, duk wa'annan green ɗin da kuke gani sun sayi mai a ƙasar Iran, sun saya. Wato daga ƙasashe, daga jin wannan bayanin, kowanne sai suka fara zuwa suna siyan mai, suna siyan mai, suna siyan mai. To sai da ƙasar America ta bari jiragen nan sun fita, za su tafi ƙasashen su, kawai sai ta dinga bi tana kama wannan jiragen, ta dinga bi tana kama wannan jiragen. To bayan ta gama mata wani, ƙasar America ta ƙiji, sannan kuma sai ta rufe hanya, ta rufe bodan gabaki ɗaya. Su ma waɗanda suka je wa'annan guraren suka sayi man, su ma aka datse, aka ce ba wanda ya sai wuce. Idan kuna so ku saki jiragen mu. Kuma sannan ƙasar Iran ta ba da umarnin cewa ƙasar nan gaba duk ƙasar take buƙata ma ta sayi man, in ma ba ta so ta turo jiragenta, in ko ba ta so, to ita tana da jiragen, ta ba da kuɗi, ta za ta cika musu a jirgin su, ta kama hanya ta kai musu duk ƙasashen da suke so su kai, idan ƙasar America ta isa ta kama wannan jirgin, ko ba ta kama ba. To kun ji dalilin da yasa aka rufe nan. Kuma sannan ma yanzu maganar sulhun babu. Kai, in taƙaice muku cewa za a iya jin karan fashe-fashe ko kuma za a iya jin bayanin buɗe wuta tsakanin ƙasar American da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar mamaya, saboda a yanzu nan muke samun labarin cewa akwai kishin kishin ƙasar mamaya za ta kai hari Lebanon. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa bom ɗaya aka saka a Lebanon, to fa har yanzu makamanta akan shiri suke, komai zai iya faruwa. Saboda haka komai zai iya faruwa a cikin daren nan zuwa gobe. Ubangiji Allah ba mai gaskiya mai gaskiya, Allah ya ƙasƙantar da mai ƙarya da.